Masu saurare, kamar yadda kuke kallon mu har ila yau dai muna garin Daura, kuma alhamdulillahi kamar yadda kuka ji hiranmu a baya wacce muka yi ta yan tsakanin nan, tsakanin jiya zuwa yau wadda muka yi da mu da wato Usaini Dankwalli. Yau ga mu ga Ahmadun Gurdo. Ahmadun Gurdo wasu in sun san shi, wasu ban san shi, wanda za mu ce ban san shi ba ma sai dai wato masu kallon dambe na zamani na yanzu, yara wanda ba san Ahmadun Gurdo ba. Yauwa, to yau muna 28 wato ga watan 2 T21, kuma in Allah da za mu ɗora wannan hira da ni da Ahmadun Gurdo. Amma kafin in ce komai, za mu ba Ahmadun Gurdo ya mana ɗan takaitaccen jawabin wato sunansa da inda aka haife shi daga inda yake a zaune.
Yawa, ni Ahmadun Gurdo. A ƙasar Sokoto ana ce mani Ahmadu na Gurdo. Kuma har Allah ya sa na yawace ko ina a jihohin nan kaf na Najeriya iyayen da dai ake wasan dambe. Saboda a 'yan damben gaba ɗaya har samun aka yi kwana bakwai gari ƙauyanci, saboda na fi kowa yawo na damba ba. Saboda haka kana gari ɗaya hin je gari duk in yawace ma kusan in ce ma Sokoto da suwa Zamfaran nan da birnin Kebbi. To sai na dawo Haɗeja kuma sai aka samun Ahmadu Hafsa. Saboda a lokacin na gama 'yan damba kamar mutum tara, duk abokan dambe na ne. Kullum na fito zan yi damba sau uku, sau huɗu, da mutum uku da mutum huɗu. To shine sai aka samun sai Hafsa. Da azumi ya ƙare muka taho gida, bayan azumi har yau muka koma dai Haɗeja. Ana ce mun sai Hafsan. A nan Haɗeja na yi kashe-kashe sosai iya gwargwado. Na kashe wani ana ce ma Bature, kuma a birnin Kabo har yau na yi kashe-kashe, saboda a birnin Kabin har kuɗi na nake huddowa a jihuna in sawa kaina, kuma in ka ɗauka ma na damba ne to kuma in kashe ka. So a can na kashe ba gudu mai murya, wani mutumin Tarasa. Na kashe Alu Gwadon Gwaji, na kashe Gajere, yau na kashe Sarkin Yaƙi, yau na kashe Nomau, da anan dai a birnin Kebbi.
To Ahmadu Gurdo, ainihin garin da aka haife ka wanne gari ne?
Gurɗan ce dai, garin Gurɗa, a nan aka haife ni.
Gurɗa tana cikin wacce jiha?
Tana cikin jihar Katsina.
Tana cikin jihar Katsina.
Ƙwarai kwa, a nan jikin Zango, local government ɗinmu Zango.
To Ahmadu Gurdo, za ka iya riƙe mana lokacin da ka fara dambe?
Ƙwarai, zan iya gaya ma lokacin da na fara dambe. Lokacin da aka kashe Murtala, lokacin nan kafin a kashe shi na fito daga gida na taho a ƙas, na zo Zango, na shiga mota ana biya sisi zowa Daura. Na taho Daura nan ina yin leburanci, ina yin dambe. To kuma he manyan 'yan dambe suka ga lalle zan yi hazaƙa a dambe, sai suka ɗauke ni zuwa Kano. Ɗan garinmu ya ƙi zuwa da ni Kano, Jamsu ake ce ma, sai ya garni su Kundi, su Basabce, su dai kaman mu tara muka tafi, sun ɗauke ni sun kai ni Kano. Ana nan suka ce wannan yaron sai ya yi gwaninta. Kuma da Allah ya taimake ni kwa iya gwargwado na yi iya gwargwado na, ko ba gaskiya kaga ɗan cana kanhi na kashe shi, na kashe shi, na kashe shi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya kuma karkashe ni shi ma, ko ba gaskiya ba. Ya min kisa biyar, na mas huɗu. Yau Ado Ciro ma na mas kisa huɗu, ya min uku, amma bara ya rasu, bana kai ya rasu. Saboda haka kuma su ɗan Umar duk na kashe su a Kano.
To Ahmadu Gurdo, za ka iya gaya mana mai gidanka a dambe wanda ya koya maka dambe?
To a dambe dai ni tun muna yi a ƙauye ana ɗaukar makwamɓala zuwa mu bi gari gari na ƙauye, a nan na koyi dambe. To kuma da na koyi dambe a nan har yau sai na taho kawai birni haka nan kawai. Ni ɗaya Na taho kuma na zo na higa cikin wannan manyan 'yan dambe wanda suka ɗauke ni muka tafi. To akwai uban gidana, Bakude ne ma, ana ce mai Wa'allamu, mutumin Hunkuyi ne, shine uban gidana a dambe.
To, Ahmadu Gurdo, a lokacin da kuke tsaka da dambe, barin yanzu da za mu ga cewa akwai 'yan dambe kashi-kashi wanda suka kasu, mu ce a ce ɓangaren kudu, Gurmaɗa, Jamus. Kuma a lokacin da kuke dambe kuma ana samu a ce za ka ga ɗan nan ƙauyen yanayi da ɗan nan ƙauyen, ya za ka yi wa masu saurare bayanin a wannan lokaci kun kasu kamar kashi nawa a wannan lokaci?
A lokacin nan ai ba wani kashi da aka yi illa kashi biyu ne kawai, Jamus da kudu. Kudawa, mu arewa mu ne Jamus. Ana cewa ƙungiyar mu Jamus faɗa ko damba ko a kwana bayan kanta. Saboda haka Gurmaɗan wannan da kaji mu ne muke zuwa can Gurmaɗa, ba ma su san su zo Kano ba ma. Bakin su Kano, bakin su Birnin Kabi, Zaga, Ɗakin Gari, Aljannare, Koko, Bunza, ko Sokoto ma wasu ba su zuwa, mu muke zuwa can.
To, Ahmadu Gurdo, mun ga cewa su kuma wato akwai manya a cikin 'yan Gurmaɗa kamar yadda suke yin dambe. Babu wani gari da su wayannan 'yan Gurmaɗa idan kun haɗa a garin za ku dinga yin dambe da su?
A akwai mana sosai kwa. Akwai, ina gaya ma ai akwai Birnin Kabi, akwai Ɗakin Gari, akwai Aljannare, akwai Koko, akwai Yawuri. Don kaga Gundumi da ake cewa Gundumi na Karime. To a can Yawuri muka yi damba da shi, ni Ahmadu Gurdo, wanda uban gidan shi Alhaji Isa Raya sai da ya ɗauko riga haka a wuyan abokan shi guda biyu ya rufa mun, saboda jin daɗin ana ganin Gundumi ya fi ƙarfi na. Amma 'yan damba suka ce a ku bar sa in dai Ahmadu Gurdo ne. Muka yi damba da Gundumi, kare jini biri jini. Sai shine ubangidan ni kaina na burge shi, yake ɗauko rigar abokan shi suna zanzamne akan kujera, yana ɗora mu yana rufa mu. Sai da ya bani rigar mutum biyu. Akwai bayan Rijau, Allah ji kanshi.
To Ahmadu Gurdo, kun yi dambe da Gundumi. Yanzu misali tun da kuke wannan gwagwarmaya ta dambe da kai da Gundumi, waye ya kashe wani tsakanin ku kai da shi, kuma damben ku nawa da kai da Gundumi?
Damban mu bi kawai. Kuma daga nan Gundumi shi kenan sai ya tsani ma, saboda yana ganin ban kai in yi damba da shi ba, kuma sai in yi in bashi wahala. Sai Gundumi duk inda zan kama shi kuma sai ya kiya daga nan wannan damba biyu.
To a wannan damba da kuka yi ya kasance?
Wallahi wuya kowa ya sha, amma tsakani da Allah shi ya fi shan wuya, saboda shi ya rena ni, yana ji ya fi ƙarfi na, amma sai in zo in wahala shi. To shine sai daina damban da ni kuma.
To idan ban da Gundumi, duk a yankin Gurmaɗa wane ne wanda kuma ya taɓa kama ka dambe?
A muna yi da su, amma ina gaya ma fa wallahi tallahi wato har sai in huddo kuɗi na in zayo ani Gurmaɗa ji nake kamar ma na kashe na gama. Gurmaɗa in dai Gurmaɗa ne zan yi damba da shi, ji nake kamar ma na kashe, sai in huddo kuɗi na in aje a gabana na damba ne ka ɗauka. To in ka ɗauka ma ji nake kamar na kashe ka. Gurmaɗa dai wannan ai ba su wuya dambe yanzu ne kawai har ma suka hazaƙa suna ganin damben wasu har suka koyi dambe, amma da Gurmaɗa malam kaga ai kaman bayi ne mu gare mu na damba dai wannan.
To Amadu, akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so za mu yi maka, wanda cewa dai mun ga a harkar dambe ka ga jiya ka ga yau, kuma gashi yanzu har Allah sa kana raye a ciki, saboda akwai wasu ɗan sarƙa-sarƙa wacce a baya mun yi hira da sauran manya-manyan 'yan dambe wanda mai yiwuwa a ce ba mamaki irin wannan an yi a gabanka ko ba a yi ba. Muna so za mu tambaye ka wato labarin damben Mamman Raba Gardama, wato da shi da Garban Taka Lafiya. Yaya kakkani a idanka yadda dambensu ya kasance a baya?
Haka ne. Wannan dambe kaga kowa ya kashe kowa, da Gurma da shi Garba da Mamma. Kuma ni kaina nan nayi mai damba da Garba ya kiya, saboda ya san ni bacci, ko ba gaskiya ba? So, ba riba shine bacci. To saboda haka kaga ya ki damba da ni sai da Mamma, ko ba gaskiya ba? To kaga ya kashe Mamman, Mamma ya kashe shi. Akwai kuma wani abokin hi ko uban gidan hi, Reza Bunza, to shi ma ya kashe Mamman, Mamma ya kashe shi.
To yanzu misali a ganin ka, a iya ganin da ka yi, kana ganin cewa ya kashe Mamman ya kai so nawa?
Eh, to ni dai tsakani da Allah duka ganin da na yi ban gama ma kisan nasu
To kana ganin kisan kamar 1-1 ne ko kuma dai da yawa?
Ya hu 1-1, ya hu 1-1, ya hu ɗaya da zai kai kaman 3-4.
3-4.
Eh.
Waye yake da uku, waye yake da huɗu?
Ina tsammanin Mamman yana bin Garba kisa huɗu.
Kisa huɗu. Shi kuma shi ya masa uku.
Eh, haka.
Kaga dai a ji da kai da kuma ko da wanda ka gani a idan ka, kamar dai Mamman ne yake gaba da Garban A kisan dambe.
Eh, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa. Kwarai kwa, haka ne.
To, alhamdulillahi, ila yau mu jiyo ɓangaren kudu kamar yadda kai magana akan wato Inusa Dan Cana. Mun ga dai wato Inusa Dan Cana a lokacin shi ma da yake dambe ana cewa dan Inusa Dan Cana ba a turmi biyu da shi. Zuwa ɗaya ne ya sallami mutane. To yaya damban ku ya kasance da kai da Inusa Dan Cana?
Inusa Dan Cana ya mun kisa huɗu, na mas uku. Kuma tsakani da Allah Dan Cana idan ka iya dai dauriya shi ne za ka yi dambe da shi. To in Allah da ba a jihu ba ma, in kana da wani abun bayan a jihu ma sai ka cika shi da kuɗi. Shi yasa muke daurewa ko da bar daɗin, tunda ana son neman suna kuma ana son samu. To dole sai ka yi dambe da ɗan Cana, saboda ɗan Cana in ka yi dambe da shi ka samu kuɗi. To kuma ga suna. To ni a lokacin nan har in ban yi damba da ɗan Cana ba ban na jin daɗi. Ka tambaye shi ka ji ɗan Cana. Ni wallahi tallahi duk a gaba ɗayan mai dambe in bai yi damba da ɗan Cana ba ji nake kamar ma ban yi ba, saboda shi ne za ka yi buƙatar ka ta biya.
To wato Amadu Gudu, wato shi Inusa Dan Cana in dai za a yi damba da shi za a samu kuɗi.
A za a samu kuɗi saboda ai gwani ne. Kamar mu ne nan ka ce ka yi damba da Mamma Raba Gardama, mu Jamus kenan. To haka ɗan Cana yake a kudu. Duk wanda zai yi dambe da ɗan Cana ya samu kuɗi. To kaga dole in kana son neman suna ka yi damba da ɗan Cana.
Gaskiya ne.
Eh, ɗan Cana.
To Amadu Gudu, misali a dambe wani abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a harkar dambe wanda aka yi maka kuma gashi har ka daina dambe ba ka rama wannan abun ba?
To ni a dambe kusan in ce ban na haushin kowa, saboda tsakani da Allah ko ka kashe ni, ni ma duk yanda za a yi in Allah da Allah biya mun buƙata ta in kashe ka. Saboda haka kuma na san wasa ne, dama haka wasa ya gada. Ka iya samu yau kuma ka iya rasawa. Kan iya samun nasara da kai yau, gobe ka samu nasara. Saboda haka ni a damba har na ƙare ban da haushin kowa, ban da haushin kowa tsakani da Allah.
To, Ahmadu Gurdo, akwai misali kamar yadda ka ce baka da haushin kowa a dambe kuma har Allah ya sa ka gama dambe. Wato kamar yadda muka taɓo ɓangaren Gurmaɗa muka ji kai bayani a kansu, muka ɗan taɓo ɓangaren kudu su ma yanzu yadda kai bayani a kansu. Yanzu misali gashi ka daina dambe. Yanzu daga daina damben ka ka kai shekara nawa?
To yanzu dai daga daina dambe na zan kai kusan 22 ko da uku a yau kenan. Saboda wata rana ban na manciya a Guru ni na yi kisa. Da na yi kisa kawai haka na zuciya ta ta ban in daina dambe. To tun daga Guru da na ce na daina dambe har yau kuma Allah ya sauke mun ban ƙara yi ba. Saboda ni abin da na hango, ita sana'a idan kana yin ta to kan tabarka gwamma ka barta. Saboda na ga iyayen gidanmu, na ga manyanmu wanda suka yi kafin mu taso ma suna yi, kuma muka ga sun ƙare da suka yi dogon lokaci, to kuma muka ga abin ya sake su ba su bari ba, kuma cin mutunci ya same su. To shi yasa ni na ce kan ya same ni gwamma ni in bar sana'a.
To Amadu Gurdo, yanzu misali an gare cewa yadda kuka ba da wato hidima a harkar dambe kuma kuka ba da gudunmawa sosai, cewa Amadu Gurdo yanzu kana da 'ya'ya wanda suke yin dambe?
Eh, ina da ɗaya wanda suke yin dambe, amma hirin damben nan ne na ƙauye, ba su zuwa birni. Yanzu ni in ina da ɗa wanda ke dambe kamar na yanzu, komi zan iya sauƙe mar kar yayi a gida, komi zan mas. Saboda tsakani da Allah ni inda ɗa gare ni wanda yake gwanintar dambe, to lalle zai yi komi na iya masa kan harkar dambe. To kuma sai dai irin dambenmu ne na ƙauye da sun fara sai su bari.
To misali ka ce kana da ɗa, to su damben suna yin sa ne a ƙauye, iya ƙauye kawai, ko kuma kawai ne sai lokaci lokaci in an yi sha'awa a je a yi damben?
A ƙauye suke yi, in suka yi a ƙauye kuma in lokaci ya yi kuma sai su bari haka.
To sai a dawo, daman dai a ƙauyen ne ake yin shi. To da sun yi na ƙauyen nan shi kenan bakin su ƙauye kuma har sun ma bari.
To, Ahmadu Gurdo, me yasa ba za a ba su dama su fito a kawo su ko a fito da su cikin jami'a, su fito gari su zo su gwada jarumtarsu a harkar wasan dambe ba?
Iyo, ai ka san shi komai lokaci gara. Shi dambe yana so a ce ka fara hitin kana yaro. Idan ka taso kana yaro ka tabi kana yi, to fa in Allah da ka yi hazaƙa, saboda ai ka san komai ka iya shi kuma baka tsoron komi. To shi yasa kake gani duk abin da za ka yi zan ka tahi da shi, to ka fi hazaƙa a kai. Amma in ka ce he da girma ka za ka koye shi, to akwai matsala.
To, Ahmadu Gurdo, a kusan ƙarshe, wani abu ne wanda ya taɓa baka tausayi a filin harkar dambe?
A dambe ba abin da yake ban tausayi. Idan za ka shigo dambe ka yi tsaye ma ka ba da jikinka a buge ka, to ni ban tausayinka. Kuma baka kamo zara wanda ya fi ƙarfinka in zo in raba, ko ɗana ne kai, ba ruwana a dambe, wallahi tallahi a dambe, in dai a dambe ne, duk abin da za ka bari amma je ka ka bari amma ba ni tausayinka a dambe. Shi yasa ka ga in an kamo an raba, 'yan kallo sun raba, muke jin haushi. Wuya ba tana Allah, saboda duk abin da ka sani in dai ka juya kuma ka gaban maceci, ai da kanka za ka wa kanka faɗa.
To Ahmadu Gurdo, akwai 'yan dambe wanda za a ana yin dambe wanda cewa gashi kana ganin cewa naka ne kiri-kiri, kana kallon sa gashi ya taho ko an dake shi yana neman zai faɗi, ka ce ko za a gaban ka to zai faɗi, ba za ka tare shi ka hana shi faɗuwa ba?
A ban tare shi. Ban tare shi. Ni wa tare ni? Sanda zan yawo na ba wanda ya tare ni. Kaga kenan ba wanda, ai ina gaya ma cewa ko mun zara ka taryo ko an fi ƙarfin ka ka taryo, in dai dan ba ne wannan, to ban raba ka. Da kanka in ka juya za ka bari.
To Ahmadu Gurdo, akwai mawaƙan dambe a lokacin ku wanda kuka yi fama, lokacin da kuka yi famar dambe akwai mawaƙan dambe daban-daban da yawa. A cikin wa'annan mawaƙa wanda suke muku kiɗan dambe a wannan lokaci, kiɗan wannan mawaƙi ka fi jin daɗi?
Eh, ƙwarai ku, akwai kiɗan da na fi jin daɗi. Akwai wani ana ce ma ɗan mate. A yanzu akwai yaron hi na ga yana yi, ɗan moyi. To wannan uban gidan hi ɗan mate da hi da mai turare, ni su suka fi doni a yamma ƙasar Sokoto. Akwai ɗan mate, akwai mai turare. To wannan su ne in suna mun kiɗa babu abin da nake tsoro. A dai ɗan dambe a duniya babu wanda nake tsoro in dai waɗannan mutanen suna mun kiɗa a yamma. Sai a nan na biyu sai Sarki Usaini ɗan mai kotso. To wannan mutanen uku a dambe, ni a dambe ban gaba wanda zan ce ina jin tsoro in dai waɗannan mutanen, in dai muna dambe da shi, a ba wanda nake tsoro.
To a lokacin ku misali, kamar inda kai magana a cewa su wayannan makaɗa in dai suka yi muku kiɗa, ana faɗar cewa idan makaɗi yana son ka ko ba gwaninta kai ba kuma zai kuranta ka ya ce ka yi gwaninta, kuma dole mutane wanda ba su gani a gabansu ba su yadda. Ya abin yake?
Shi kanshi makaɗi akwai lokacin da zai yi ma kiɗa dan so, akwai wanda lokacin da zai ma kiɗa kuma dan jarumtalka. Saboda in ga mazan sun taru wanda ake shakku, ko bai san ka, in dai kai nahi ne dole ya taɓo ka, saboda a nan ne zai biya buƙatar shi, ya ji shi ma makaɗin fa ya fi so ya sa gwanin kirki gaba, ba gwanin so ba kawai a rai. Ya fi so ya sa gwani wanda bai tsoron kowa, bai shakkun komi, ya fi son ya sa shi a gaba ya maskiɗi, saboda zai huta kumya. Ai ba so ba ake in ma kiɗi dan ina son ka kawai, wannan kuma na san kumya ce. A'a, na fi so in sa gwanin kirki gaba.
To, masu sauraron mu, har yanzu muna tare da Ahmadu Gurdo kamar yadda kuka ji kuka gani, kuma yake bamu wato tarihin dambe waɗanda suka yi a mazan baya, aka yi gwagwarmaya sosai akan harkar wasan dambe. Ni Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke kallo, da kuma Mazaje Turado wanda Nura kenan muna tare da shi a wannan guri, da kuma damben mazaje Aliyu shi ma muna tare da shi a wannan guri. Wato a ƙarshe yanzu kafin in ce wannan, za mu ba wa shi ma Nura ɗan minti 2, wato Nura Mazaje Turado, shi ma zai zo ya dan wata 'yar tambaya ko ƙwaya biyu ce.
Sake saduwa a cikin wani shiri na musamman Inda muke tattaunawa da ɗaya daga cikin shahararru kuma tsofaffin 'yan dambe, Ahmadu Gurɗe ko?
Kwarai kuwa.
To baba, kamar yanzu shekarunka za su iya kaiwa nawa?
Eh, hakika yanzu ga shekaruna za su kai 72.
Ikon Allah, shekara 72. To ka ce kun yi dambe da ɗan Cana ya kai wajen su bakwai.
Eh, ya mafi.
To a ina da ina kuka yi wannan damben?
Ai damban nan da muka yi shi yana da yawa. Kaga mun yi a Kaduna, mun yi a Kano, mun yi a Zaria, yawwa mun yi a haɗe, mun yi a Babura da ɗan Cana. Yawwa kai ɗan Cana kuma ya zamanto ma malam in ban yi damba da shi fa na gaya ma ban jin daɗi. Saboda za ka yi damban kuma buƙatar ka tafiya.
Wato in dai kai dambe da shi a lokacin za ka samu kuɗi.
Za ka samu ƙwarai kuwa.
Sai dai akwai wahala.
A'a, wace wahala in ka samu Allah mun tuba mu ai ban mu gudun wahalar. In kana gudun wahala ka yi dambe.
Duba da a da yanayin dambe da ana ganin kamar cewa kawai suna ake nema.
Ƙwarai kuwa.
To amma ku a lokacin kuna neman sunan kuma kuna neman kuɗi.
Eh, ya ai shi kan neman sunan yana son da wani abu a hannunka. Ai biyan buƙata za ka nema. Kuma biyan buƙatar nan inda wani abu a hannunka to za ka same ta. Tunda ai Allah mun tuba kusan mu ce dai Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana.
Amma ma'ana an yi abubuwa da.
Allah ya yafe mana.
To baba, ganin yadda ka yi dambe shekara da shekaru, shin wane dambe ne, wane kisa ne ko kuma wane kisa ne aka taɓa maka wanda kai da kanka ka san cewa lallai ka wahala?
A ni tun da nake dambe ba a taɓa kashe ni ba aka ɗauke ni. Irin yadda ake kashe wasu a ce an ɗauke su har an kai su wani wuri an aje. Ni cikin ikon Allah tsakani da Allah tun da nake dambe ba a taɓa kashe ni ba a zan he an ɗauke ni. Duk da 'yan damben da yanzu suke da rai, kowa zai baka bayanin lalle tun da ake kashe ni hakikan ana kashe ni, amma ba wai zancen a ɗauke ni ba ɗin nan ba rai. Ka san duk da ita ma mutuwar Allah mun tuba ba ciwo gare ta ba tunda baka sani da kake. To amma ni duk dai tunda ake wannan ba a yi mun ba irin kisan nan wanda za a ɗauke ni har a kai ni gefe ban san a halin da nake ba.
To baba, kai a kashe-kashen da kai, shin wani kisa ne kai wanda kisan ya baka a tsoro kake ganin mutum kamar ya kusan mutuwa haka ko makamancin haka?
Eh, kisa hakikan ina muna yin kisa. Dan na kashe wanda nake ce ma na kashe ƙarshen hidin da na bar dambe a Guru, abin gaskiya ba ni tausayi. Da na kashe shi tsakani da Allah sai da aka ɗauke shi, ni kaina sai da aka ɗan ɓoye ni domin 'yan uwan shi yadda ka san da ba ɓoye ni ba in ta ɗauro sai an bugan ko ma a ji mun ciwo. Saboda abin ya ba da tsoro da an dan kashe shi sai da aka ɗauke shi aka kai shi wani gida. Kuma a wani gidan ma an daɗe ana kanikancin shi. Ka san kanikanci?
Na kanikanci.
To ana Yawwa.
Ma'ana ai ta ƙoƙarin Baba, ganin cewa ga ka ƙasar Daura kake. Kuma a nan ƙasar Daura akwai ɗan dambe da aka yi shahararre shine ɗan Dunawa.
Eh.
Yaya alaƙa take tsakanin ku da
Babanmu ne wannan, babanmu ne. Babanmu ne sosai. A gidan shi ma na zauna ni a babanmu ne. Mu muka binne shi kuma ranar Juma'a. Tambayoyi. To gaskiya bai mana komi ba a wajen wannan, saboda ɗan dambe yana da zurfin ciki kuma yana da mugunta. Dan wanda ka ga za ka fito ka bashi wani abu naka, wallahi daidai ne. Ko ba gaskiya ba?
Na asiri haka kenan.
Ina asirin fa. Sai dai ka yi tambaya ko kuma sai dai kana zuwa ka yi wa mutum aiki ko kamar wani abu, to shi kenan wani abin da za ka bashi illa wannan girmamawa da sauransu. Sai ka ga ya ɗauko abin ba zato ba tsammani ya baka.
Wa kun ɗan riski dambansa haka misali ku kuna yi kuna ƴan ƙanana shi kuma yana yi?
Ina ba mu riska ba, ba mu gani ba. Amma akwai wanda suke damba da su sosai mun san su. To amma mu ba mu gani ba, sannan muna ƙauyenmu duk da dai kusan ƙauyenmu ɗaya.
Da shi.
To muna godiya.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. A cikin wannan shiri namu na fira da tsofaffin 'yan dambe kuma shahararren 'yan dambe. A yanzu muna tare da Ahmadu Gurda, kuma shahararren ɗan ne wanda ya damba a zamani da ya wuce. Baba, akwai inda ba su taɓo ba kaɗan, na san kila ko sun taɓo dai bana nan. Wanne ɓangare ka buga dambe, baba?
Ni ai Jamus ne, mu ne Jamus, arewa kenan.
Arewa kuwa sarki.
Eh, arewa Jamus kenan, hwaɗa ko damba ko a kwana bayan kanta. Eh, Jamus ba.
Baba, misali a wannan lokaci da lokacin da kai dambe zuwa yanzu, a yanzu kana da ɗan da yake harkar dambe?
Ina da shi, amma na gaya muku ya bari. Ya zo, sunan shi Abdul Fatahu.
Ya bar harkar dambe.
Eh, ya bar harkar dambe. Kan kuma yayi ɗana, babban ɗana ya fara yi, Rabilu ake ce ma, shi ma ya bari.
Baba, idan muka taɓo harkar neman wato sirri na dambe, a lokacin ya kuke yi wajen harkar neman sirri na dambe?
To, sirar neman sirri ɗin dambe dai na gaya muku biyayya ita take kawo a baka wani abun. Wani abun da kuɗin ka ma ba za ka same shi ba, amma biyayya kana da ubangida iya gwargwado, kuma da wasu a ƙauyuka za ka je kana musu ladabi, ɗan aiki ne kana musu, su ne za su taimaka ma da wani abun.
Abu na ƙarshe baba, a da ana cewa 'yan dambe suna zuwa makabarta su kwana ma a makabarta, kun yi irin wannan neman sirri ɗin?
To shi ne ai ka gani raina har ya ɓaci nake neman kuka, nake ce ma Allah ya fe mana, Allah ya fe mana, Allah ya fe mana. Shi ne yasa nake cewa Allah ya fe mana kawai, shi kenan a barta a nan.
Allah Allah baba. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri namu ya zo ƙarshe na fira da tsofaffin 'yan dambe kuma shahararrun 'yan dambe a cikin wannan shiri namu na wato fira da tsofaffin 'yan dambe a wannan tashoshi guda uku, Musbahu Kano TV, Musbahu YouTube Kano, da kuma Damben Mazaje TV, da kuma Mazaje Trado. Masu kallo, ku ci gaba da bin mu a wannan shafuka namu na YouTube wanda za ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasannin mu a kowane lokaci. Assalamu alaikum. Duk abin da aka tambaye ka.
Yau, assalamu alaikum. Shi tsari na dambe yadda ya faro yana da kyau mutane su riƙa faɗin gaskiyar lamari. Abu da ya faru tsakanin abokin ai wasa ne, ba faɗa ba ne, duk da dambe ne. Za ka buga zan buga, amma wasa ne. In kamun kisa huɗu ka ce na ma huɗu. Kamar fira da aka yi da Amadu yanzu ya ce Inusa ɗan China ya kashe shi sau huɗu, shi ya kashe shi sau uku. Sun yi kuma dambe ba iyaka. To kamata ya duk wanda aka yi fira da shi irin wannan ya samu sarari to ya faɗi gaskiya. Saboda mu ba ma son mu rubuta ƙarya. Daga ƙarshe za mu yi amfani da wannan record ɗin da kuke mallaka ne da shi da muka da Alhaji Musbahu za mu hudo littafi. Da haka za mu bi wannan history ɗin, wannan tarihin shine za mu faɗi gaskiya, ga hoton mutum ga bayani a ƙasa nashi. Sai muka bi su gaba-gaba za ga an dace. Na kalli dambe kala-kala a zango ma na girka wani 2000 dan sun zo sun taru kudu da arewa da gurama da an buga wasa, ya tashi ya koma mai mujiya. Daga nan dama daga magamar Jibiya ya taso ya dawo nan. Ni ma nakan ziyarce su in bi su. Wani wurin makaranta ma zan je, amma kuma ina Zaria kullum ina Kaduna. Zan bi su Kaduna in duba, kuma zan biyo su Zaria in sun taho. To a haka dutsen ma in bi su tun lokacin Amadu Mai Bari da ya sa kujerar Makka. Ina bin wurin, ina bibiyarsa, ina na dan riski dan anace. Na riski dan anace.
Misali Alhaji Labaran Canji, wannan fili namu da yake tattauna tsofaffin 'yan dambe, wanne ya kake kallo, akwai wani amfani da wannan fili zai ba da nan gaba?
Yawwa, to ai amfanin shi ni ma na ce zan ba da gudunmawa ta a ciki. Saboda ina bibiya kullum, za ga ina kiran Musbahu na muna gaisawa, har ma in mai wata tambayar da shi ma in ya je ya riski wani wurin zai yi ta. To shi yasa daga ƙarshe dama komi yana da guri. Da abin da baya da guri za ga kawai huhu ma'ahu ne. To shi yasa ya gurin abin ni da ni suka tambaya nake contact da shi, to ina son zan fito littafi insha Allah.
Abu na ƙarshe, wani shawara zaka ba wannan fili?
Su dage su kuma yi haƙuri, saboda abin da za a ce kuɗinka kake zubawa da lokacinka. Wani gamin nukan cewa masu bawa ina lokacin iyali. Na kira shi ya ce yana birnin Kebbi.
Na kira shi ya ce gashi na a Lagos, na kira shi ya ce gashi na a Kaduna. Nake ba da shawarar a nemi ina lokacin iyali. Ka san akwai wasu haƙoƙi na tarbiyyantar da yara. To duk inda kai haƙurin wannan, in an koma gida su ma iyali ga ba su haƙuri a taushe zuciyarsu, kada kalmomi su riƙa shiga kala kala, saboda ai an shiga nasu haƙƙin. Kuma a yi haƙuri yadda ake rasa wani abu na ajihu da na ƙarfin jiki.
To alhamdulillah, masu kallon mu, fira kenan da Labaran Canji a nan ƙasar Daura, kuma ku ci gaba da bin mu domin kawo muku irin wannan shirye-shirye a kowane lokaci.